Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa a cikin shirinmu na maraice ga kanin labaran duniya. Al'amura sun koma kamar yadda suke a filin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar bayan harin ta'addanci da aka kai. A Najeriya, wani harin Boko Haram da ya yi sandin mutuwar ɗimbin jami'an tsaro da fararen hula a yayin da suke gyara wata gada a arewa maso gabashin ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Birtaniya game da yarjejeniyar kasuwanci da ta kulla da China. To ga labaran kamar yadda suke. Al'amura sun koma daidai a filin tashi da saukar jiragen saman Diori Hamani da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar bayan harin ta'addanci da aka kai, a yayin da gwamnatin ƙasar ke mika godiya ga Rasha da gudunmuwar da ta bayar wajen daƙile harin. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban majalisar sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani, bayan ziyarar da ya kai babban filin tashi da saukar jirage na Diori Hamani, ya bayyana cewa suna sane da waɗanda suka ɗau nauyin wannan ƙazamin aiki: Faransa, Benin da Cote d'Ivoire. Musayar wuta tsakanin maharan da dakaran na Nijar a tashar jiragen sama na Yamai ya janyo asara ga ƙasar ta Nijar da kuma wasu daga cikin kamfanonin ƙasashen waje da suke da jiragen su aje a wurin a lokacin. Daga cikin waɗannan kamfanoni, Air Cote d'Ivoire, wanda ɗaya daga cikin jiragensa, kamar yadda wasu hotuna da ke yawo a shafuka yanar gizo ya nuna, ta yadda harsashe Yahuda wannan jirgi. Kazalika wani kamfani mai suna Askai, jiragensa har biyu harsashin bindiga Yahuda ba tare da an samu asarar rayuka ba. Da safiyar Juma'a ne hukumar kula da harkokin sufuri da jigila na filin tashi da saukar jiragen sama na Nijar ya bayyana cewa an fuskanci harin 'yan ta'adda ranar Laraba zuwa wayewar garin Alhamis, harin da dakarun na Nijar suka murkushe. A yanzu haka hukumar na mai tabbatar da cewa komai na tafiya yadda ta kamata, musamman a ɓangaren sufurin jirage.
To sai kuma Najeriya, an samu karuwar alƙaluma na adadin jami'an tsaro da fararen hula da suka rasa rayukansu sakamakon harin mayaƙan Boko Haram da suka kai wa wasu ma'aikata da ke aikin gyaran gada a yankin Wajirko da ke karamar hukumar Damboa a jihar Borno. Yayin da aka yi jana'izar wasu daga cikin waɗanda suka rasu, hukumomi ba su fidda wata sanarwa kan faruwar lamarin ba. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabbin bayanai daga yankin sun nuna cewa adadin gawawakin da aka gano sun haura mutane 30, yayin da wasu majiyoyi ke cewa mamatan sun ka iya fin haka. Harin ya faru ne yayin da ma'aikata ke ci gaba da aikin gyaran gada da ta lalace sakamakon rikicin tsaro a yankin. Bayan da jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin ceto waɗanda aka kashe, sai mayaƙan Boko Haram suka yi musu kwantaɓona, inda aka samu hasarar rayukan jami'an tsaro wadda har yanzu ba a iya tantance yawansu ba. Wani da ya tsira daga harin ya min bayani abin da ya faru.
Muka je mu kaman karan kuda, sai muka fara ji kaman ana dan bubusa irin algetan nan pop pop, sai suka fara buɗe wuta. A haka ana wuta, in ka daga kanka sama yadda ƙasar ruwan kankara ake har shashi na yaran kawai. Akwai motocin gyara greda da pen loader da irin motar dogon mai ɗaukan greda nan guda biyu duk sun ƙona.
Tuni dai aka gudanar da jana'izan wasu daga cikin mamatan, wadda yawancinsu 'yan garin Biu ne. Ibrahim Jibrin wani ɗan garin Biu ne wadda 'yan unguwansu da dama suka rasa rayukansu a sanadiyar hare-hare, ya ce suna cikin ɗimuwa.
Kamar ni da shike abun ya fi yawa a unguwata, tunda a cikin wayan da aka rasa din na unguwarmu shine har mutum bakwai.
Masana tsaro dai na cewa wannan abin da ya faru abin tashin hankali ne, inda ya kamata mahukunta su dawo da hankalinsu tare da ɗaukar matakai na magance matsalar tsaro. Major Muhammad Bashir Garba mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Duk wani abu, waɗansu abubuwa da sojoji za su yi a wannan wurin, a area Borno ne da inda ake fara da Boko Haram, ya zama suna yin shi da taka tsantsan. Wayannan mutane ƙarfi su san bai kai na sojoji ba, amma in suka samu hanyar da za su yi ɓanna, to za su yi.
Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da harin da aka kai, amma bata faɗi cikakken alƙaluman jami'an tsaron da aka kashe ba. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To haila yau a Najeriya, makarantun firamare da cibiyoyin lafiya a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sun ci gaba da kasancewa a garkame sakamakon yajin aiki daga mayar ƙungiyoyin ma'aikatan ta ayyana, wanda ya shiga kwana na 9 a yau. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa ya zuwa safiyar wannan ranar babu makarantar firamaren da yake a buɗe, a yayin da marasa lafiyar da suka ziyarci cibiyoyin lafiya ba su tarar da kowa ba. A Najeriya, an kama wani jarumin masana'antar fina-finan Nollywood ta ƙasar Stanley Amandi bisa zargin kasancewa cikin hafsoshin sojin da ake zargi da shirin kaddamar da kazamin juyin mulki a ƙasar.
Amandi, wanda darakta ne a masana'antar kuma shugaban ƙungiyar jaruman fina-finai ta ƙasar reshen jihar Enugu, ya shiga hannu ne tun a watan Satumbar shekarar 2025, amma kamar yadda jaridar Daily Trust watan Premium Times ta ruwaito. Wannan ne karin farko da rawar da jarumin ya taka a yunkurin juyin mulkin ya ta fito fili, inda aka ce hafsoshin sojin da suka shirya halaka wasu manyan jami'an gwamnatin Bola Tinubu a shekarar ta gabata sun ɗauko shi ne a matsayin wanda zai taimaka musu wajen yada farfaganda.